أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله كله، وبيده الأمر كله، وإليه يرجع الأمر كله، وهو فوق كل شيء. والحمد لله الذي لا يطيب الليل إلا بمناجاته، ولا يطيب النهار إلا بطاعته، ولا تطيب الدنيا إلا بذكره، ولا تطيب الآخرة إلا بعفوه، ولا تطيب الجنة إلا برؤيته. والصلاة والسلام على أفضل الخلق، سيد الأولين والآخرين، سيد الأنبياء والمرسلين، سيد الإنس والجن، سيدنا محمد بن عبد الله أبو القاسم، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala cikin hikimarsa da ƙaddarawarsa ya sake haɗa mu, ya haɗa fuskokinmu a cikin wannan babban masallaci na Juma'a, Jami'u Zunnuraini Usman bin Affan radiyallahu an, da yake a shiyar Tudun Faila, gidan Igwai, Sabon Fegi, a jihar Sokoto, Najeriya, inda muke gabatar da karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan littafi mai tsarki, littafin da Ashek Abubakar Mahmud Gumi rahimahullah ya wallafa a rayuwarsa. Allah ya gafarta masa, ya sa masa a mizani. Muna karatu a wannan masallaci a wannan yau yammaci na Juma'a, 10 ga watan Ramadan, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda yake yayi daidai da 27 ga February, haihuwar Annabi Isa ɗan Maryama alaihi massalatu wassalam, amincin Allah ya tabbata gare su, shekara ta 2026. Jiya mun yi karatu a wannan sura mai albarka, Suratu Ali Imran, sura da ke magana akan 'ya'yan bawan Allah Imrana. Mun kwana a aya ta 145, bayan mun ji karatu cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai kasance ba face manzo ne kamar sauran manzanni da suka gabata. Kuma mun ji cewa nasara tana hannun Allah, kuma mun ji cewa da izinin Allah shi yake rayawa kuma shi yake kashewa, gare shi al'amura suke. Duk wanda ke nuhin duniya, neman duniya yake, Allah zai bashi. Kuma wanda ke nuhin lahira, neman lahira yake, Allah ta'ala zai bashi. Sun maraja a siyaq, har yanzu Allah ta'ala ya sake dawowa da zance ila rabtil qulub, zuwa ga ɗora zukatan muminai billahi da Allah, wa naza'a siqatuha amma suwa. Allah zai cire duk wani kunci ko ƙauna ko wata dangantaka ga wani wanda ba Allah ba, ma'ana ka a danganta imani ga wani Allah, a mai da al'amari ga Allah, a dawo ga Allah gaba ɗaya. Sai Allah ta'ala ya ce, Wa ka'ayyin min nabiyyin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
وكأي من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين.
Barakallahu ala rahma. Allah ta'ala ya ce wa ka'ayyin, so nawa, ai kam min nabiyin, annabawa nawa ne aka samu, qatala ma'ahu rabbiyun, wanda aka samu waton malamai masu. Allah ta'ala ya ce wa mastakanu, kuma ba su ƙasƙantar da kawunansu ba ga arna. Shine wa mastakanu. Ba a yadda musulmi ya ƙasƙantar da kansa ba ƙarƙashin wanda ba musulmi ba, domin izza ta Allah ce da manzonsa da muminai. Kun gane ko? Izza ta Allah ce da manzonsa da muminai. Wallahu yuhibbu sabirin. Allah ta'ala yana son masu haƙuri alal bala, akan duk bala'in da ya same su. Ay yusibahum, Allah yana ba su lada na duk abin da ya same su. Shine wa ma da'afu, ba su yi rauni ba, wa ma wahanu, ba su waton gudu ba, lima asabahum, na abin da ya same su, fi sabilillah, a cikin ɗaukar kalmar Allah, min aljarahi, na rauni, wa qatl anbiya'ihim, da kashe annabawansu, wa sahabahum, da sahabbansu, wa ma da'afu, ba su yi rauni ba a wajen yaƙi na jihadi, wa mastakanu, kuma ba su raunana ba suka ƙasƙanta, bi an ja'ahumun nasr, na nasara ta zo musu, bima sabaru, na hankulin da suka yi. Wallahu yuhibbu sabirin, Allah yana son masu hankuri, alal bala'i, akan bala'i, ayyusibahum, yana sakanka musu. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sake cewa a cikin wannan aya al'azima. Na'am, baya nan.
Yana kiran shi ta waya kuma ya ce bai bar makulli ba.
Ya kamata kan da abin da ake ka buɗe wurin ya ba shi.
An sha gaya musu. Ci gaba, ja ayar, amma kana ja kamar ayar.
وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين.
Na'am, Allah ta'ala ce wa ma kana qauluhum, su wa'annan mutane rabbaniyun, zantuttukan su bai kasance ba, inda qatl nabiyihim, lokacin da aka kashe annabawansu, lokacin da aka kashe annabawansu, ma'a sibatihim, tare da hankurinsu, wa sabarihim, ai tare da tabbatuwarsu, wa sabarihim, da hankurinsu da suka yi a kai, illa an ƙalu, face suna cewa rabbuna ghfir lana, Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta mana zunubana, zunubanmu, wa israfana, ka kuma kawar da wannan hukunci a kanmu na haddi akan wannan zunubai, fi amrina, a cikin al'amuran. To saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala Yana gaya mana cewa, na'am, Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa suna wannan addu'a, illa an ƙalu, face suna cewa rabbana ghfir lana, Allah ka gafarta mana, zunubana, zunubanmu, wa israfana, ka kawar da wa'annan kurakurai a kanmu na haddi, fi amrina, a cikin al'amuranmu, aizana bi amma asabana lisu, ka kawar da abin da ya same mu na cuta, fi ilihim, na ayyukan da mun ka aikata, li anfusihim, ga kawunansu, wa sabbita aqdamana, ka tabbatar da dugaduganmu, bil qawli da bil quwwati, da ƙarhi, alal jihad, akan jihadi, wansurna alal qaumil kafirin, ka taimake mu akan mutane waɗanda suke kafirai. Sai Allah ta'ala ya ce fa'atahumullahu sawabad duniya, sai Allah madaukakin sarki ya sakanka musu da lada a nan duniya, annasaru shine ba su nasara, wal ganimatin, da kuma ganima, wa husnu sawabil akhirah, kuma da mafi kyawun sakamako na lahira, ai jannatun, ita ce aljanna, wa hasna ai at-tafaddulu, waton falala, fawqa al-istihqaq, sama ga waton cancanta. Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa, ai allazina yaf'aluna misla haula, Allah yana son waɗanda za su yi aiki irin wannan aiki na rabbaniyun. Saboda kuma al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuma sai ku aikata haka. Summa ada siyaqu, sannan Allah ta'ala ya sake dawowa da zance fi ma ya ati, na cikin abin da yake zuwa, lil wa'azi, don yin wa'azi ga wannan al'umma ta Annabi Muhammad, wa tahzirul mu'minina, da kuma tsoratar da muminai, an ittiba'il kuffar, daga bin kafurai, wal wa'adu, da kuma gargaɗi na alƙawali da Allah ta'ala yayi, bi nasrihim, cewa zai ba su nasara, alaihim, akansu, wa tanbihihim, da kuma ƙara yi musu bayani, bi sababi ma asabahum, na sanadiyar abin da ya same su, min al-fashli, wato na rashin sa'a, fi ma'adil mawaqi'i, a wayan surare, liyahuzu hazrahum, don su yi tsantseni su kiyaye daga saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala ta'ala, Allah madaukin sarki ya ce:
يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا
Ina Saifullah?
يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين. بل الله مولاكم وهو خير الناصرين. سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا ومأواهم النار وبئس مثوى الظالمين.
Tayyib, Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, in tuti'u alladhina kafaru, idan kuka yi biyayya ga waɗannan da suka kafirta daga cikin kafirai, kuka bi ra'ayin kafirai, fi ma ya amurkun, cikin abin da suke umurtar ku da shi. Kun gane ko? Cikin abubuwan da suke umurtar ku da shi, Allah ta'ala yake cewa yaruddukum ala aqabikum, za su maida ku akan dugaduganku, ma'ana za ku koma ku bi su ku zama kafurai irinsu. Shine Allah ta'ala yake nufi da wannan. Na'am, ya buɗe wajen kenan. Allah ta'ala ce yaruddukum, za su maida ku, ala aqabikum, ku koma zuwa ga kafircin da kuka baro a da. Abinda ake nufi ala aqabikum, domin me? Da su ba musulmai ba ne, zuwan musulunci yasa suka karɓi musulunci. To Allah zai sa su koma, waton kafirai zai sa su ko maida su zuwa ga dugadugansu Na da ai su koma ga kafircin da suke akai, fatan qalbu khasirin, sai su koma su zama wana kafirai, iddaraini, suna masu hasara a gida biyu, gidan duniya, ima hasaratu duniya, ko dai hasara ta duniya. Fali anna ashaqqul ashiya, domin mafi girman abubuwa, alal uqala, ga masu hankali, fi duniya, anan duniya, al-inqiyadu ila al-adu, shine waton komawa da jibinta zuwa ga kafirai, wa zaharul hajati lahum, da bayyanar da bukatunku gare su. Duk lokacin da musulmai suka yi haka, to za su taɓe su yi hasara, sai kafiran nan sun maida su zuwa ga waton addininsu na kafirci. Kuma abin da ke faruwa kenan, kaga kafirai za su ce ba za Allah ta'ala kamar da yake cewa walan tarda ankal yahudu walan nasara.
ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم.
Na'am.
قل إن هدى الله هو الهدى.
Na'am.
ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير.
Tayyib, Allah ta'ala yake cewa waton da za walan tarda ankal yahudu walan nasara, Yahuda da nasara ba za su yadda da ku ba har sai hatta tattabi a millatahum, sai kun bi tafarkin su. Duk abin da za su yi muku, za su yi muku ne na sharan fage don ku yadda da su, ku bi su. Eh, ba Yahude ba zai baka abu kyauta ba kawai haka kawai. Yanzu kamar abubuwan da kenan za ga rayuwa a Afirka, ga tsarin su, an yadda a baku wani abu magani kyauta, saboda an san disisa da plan ɗin da ake akan wannan magani. Ko a ce za a yi muku wata allura kyauta, amma ba za a iya baka paracetamol wannan kyauta ba, ko wani maganin malaria kyauta. Amma in dai za ka bi saboda wata manufa za a yi. To shi na Allah ta'ala ke cewa ruddukum ala aqabikum, za su maida ku zuwa ga wannan tafarkin nasu, wa tanqalibu khasirin, sai ku juya ku koma lahira kuna masu hasara, ko dai hasarar duniya ko ta lahira, ko duka biyun gaba ɗaya. Balillahu maulakum, Allah ya ce a'a, Allah shine majibincinku mai baku nasara, wa huwa khairun nasirin, kuma Allah shine mafi alkhairin mai ba da nasara. Fa'i'uhu dunahu, ku yi biyayya ga Allah kuma bayan su. Gane ku? Eh. Sai Allah ta'ala ya ce ku yi biyayya gare sa domin shine mai ba da nasara. Sanulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ba, Allah ta'ala ke cewa za mu jefa a cikin zukatan waɗannan da na kafirta ar-ru'b, tsoro ga idanuwansu. In an zo fagen yaƙi, Allah ta'ala ce za mu jefa tsoro a idanun kafirai, mu raunana su, sai ku yi nasara a kansu. Kun gane ko? Sai zamana kun yi nasara a kansu, in ji Allah ta'ala. To shine nan a yake cewa wa ƙuri'a bi dammiha, ana karanta da damma na an ce ru'uba, ana iya cewa kuma al'aini ga ainin a ce ru'ubu. Akwai ru'uba da sukunin ainun, ko a karanta da damma ru'ubu, ai alkhawfu, tsoro. Wa azamu ba'da iltihalihim, kuma aka ɗau himma bayan tafiyarsu, min Uhudin, daga yaƙin Uhudu, ala udin, akan dawowa, wastansalul muslimina fara'ibu walam yarji'u, wa kazalika yansurukumullahu alaihim. Sai suka ji tsoro, ba a yi yaƙin ba, suka dawo, sai Allah ya ba ku nasara. To haka nan Allah ta'ala yake bayar da nasararsa a gare su, bima lam ta'lamu, na abin da ba ku sani ba, min anwa'in nasari, na nau'ukan nasarori, bima ashraku, su abin da Allah ya sa yake ba ku nasara akan arna, sanadiyar suna shirka, ai bi sababi ishrakihim billah, sanadiyar shirkar da suke yi, ai bima ashraku billah, sanadiyar shirkar da suke ga Allah, malam yunazzil bihi sultana, abin da Allah ta'ala bai tabbatar da Waton dalili a kansa na abota ma wannan abun ba, to sai su rinka bautar wannan abun. Hujja ala ibadatihi, waton hujja ce akan abota ma wannan abun, ai hujja akan wannan abun da suke wa bauta, wa huwa al-asnam, su ne gumaka. Ka taba fis ɗin nan, in fis ɗin nan yana rawa, wutan ba zai tsaya ba. Fis na layin NEPA, ka taba shi da kyau, laifin shi ne. Wa ma'awahumun nar, makomarsu ita ce wuta. Wa bi'sa masawal zalimin, Allah ya ce tir da waton makoma wannan ta azzalumai, su ne kafurai. Hiya ita ce ai annar. Allah ya kare mu daga shiga wuta. Sai Allah ta'ala ya ce wala qad sadaqakumullah.
ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون، منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة، ثم صرفكم عنه ليبتليكم، ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على العالمين.
Na'am. Allah ta'ala ya ce wala qad sadaqakumullahu wa'adahu. Haƙiƙa Allah ya gazgata muku alƙawalin da yayi a gare ku, iyyakum ku bin nasara na baku nasara. Ai Allah ya ce zai baku nasara idan kuka gwabza tare da arna wayanda ba musulmi ba. Iz tuhassunahum, lokacin da kuke yaƙar su, bi iznihi, da izininsa. Inda za ku yaƙi wayanda ba musulmi ba da izinin Allah, Allah ba da dama a yaƙin. Yaƙin ya samu cancanta a yaƙi. An kai muku hari ko an yaƙe ku bisa ga zalunci, kuka tashi don ku kare kawunanku. Ai da izinin Allah, ai bi iradatihi, da nuhinsa za ku yi nasara. Hatta iza fashiltum, har zuwa lokacin da kuka cire tsammani, wa ajastum, kun kai rauni, an ittiba'i amri rasul, lokacin da kun ka bin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa an sabri alai, da lokacin da kuka iya hankuri a saman zaman ku akan wannan dutse, wa tanaza'tum, kun ka samu saɓani, fil amri, a cikin wannan umarni, ai amrin nabi, umarnin annabi sallallahu alaihi wasallam, bil maqami fi wastil jabali, lokacin da ya ce ku tsaya a saman wannan farfajiyan dutse, lirrama, dan ku rinka halba kibau. Fa qala ba'dukum nadhhab, wa'yan suka ce mu je mu kwashi ganima, fa qad nasara ashabuna, ƴan uwanmu sun yi nasara. Wa qala ba'dukum, wayansu daga cikin ku suka ce la nukhalifu amran nabi sallallahu alaihi wasallama, mu kan ba za mu saba umarnin annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Wa asaitum, an ka samu wa'ansu daga cikin ku suka saba amruhu, umarninsa, fatarakul markaza, sun ka bar wannan bagire, li talabil ganima, don neman ganima, min ba'di ma arakum ma tuhibbun, bayan Allah ya nuna muku abin da kuke so ku samu, minan nasara, nasara. Wa jawabi kalmar iz nan dalla alaihi ma qabla, yana nuna abin da ya gabace sa, ai mana'akum nasru, sai mun ka hana muku samun wannan nasara. Minkum man yuridu dunya, ai daga cikin ku akwai masu son duniya, ita ce ganima. Fatarakal markaza lil ganimati, kun ka bar wannan falalan dutse da annabi ya tsaida ku ce kada ku sauko, kun ka je don kwasar ganima, sai an ka kakkashe ku. Wa minkum man yuridu al-akhirah, daga cikin ku akwai wanda suke nihin lahira, Allah ne gaban su. Fasabata bihi, sun kai zaman su a saman dutsen suka iya saukowa, hatta qutila, har sai da an kai yaƙi. Wato wahum su ne Abdullahi bin Jubair, Abdullahi dan Jubair yana daga ciki wanda ya tsaya saman dutse ya ƙi saukowa. Wa man waqafa ma'ahu, da wanda sun ka tsaya tare da shi, min ashabihi, daga cikin jama'a tai. Summa sarafakum, sai Allah ta'ala ya kawar da wannan ai abun akan ku, wannan kunci. Ai sarafakum, ai adafa ala jawabi izil muqaddir ɗinnan, iz ɗinnan ana kaddarawa, ai raddakum bil hazimati, kun ka dawo cikin kaskanci saboda saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama anhum, kuka samu kaskanci ga arna suka kashe ku. Allah ya yi haka ne liyabtaliyakum, Don Allah ya jarabce ku, aliyamtahinakum, ya muku jarabawa, fa yuzharu, ya bayyana a gare ku, Allah ta'ala ya bayyana gare ku, ai watan ya bayyana gare ku anhum akansu, ai liyabtaliyakum wala qad afa ankum, haqiqa Allah ya yafe muku martaktumu, abin nan da kun ka aikata, ai martaktumuhu, na abin nan da kun ka hau na laihi, Allah ya yahe muku shi na saukowa da saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan zama saman wannan dutse, cewa kada ku sauko ko kun ga mun yi nasara ko an yi nasara akan mu. Wallahu zu fadlin alal mu'minin, Allah ma abuci falala ne ga mu'minai da ya yafe musu kurakuransu, ai bil afwa, ya yahe musu wannan babban zunubi na saba ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Sai Allah ta'ala ya ci gaba da cewa
إذ تصعدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم في أخراكم فأثابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم والله بما تعملون خبير.
Na barakallahu ala rama. Allah ta'ala ya ce uzkuru, ai ku tuna, iz tus'iduna, lokacin da kuke nisanta, fil ardi, a doron ƙasa, ay haribina, lokacin da ake gwabza yaƙi, wala talwuna, ba kwa son ku dawo, ala ahadin, zuwa ɗaya daga cikin ku, rasulu ya da ukum, lokacin annabi yana kiran ku, kun tarwatse tunda kun saba wannan manzon Allah, kuka sauko saman dutse, har ma suka zo suna saran ku. Fi ukhrakum, a ɗayan ɓangare, ay min wara'ikum, ta bayan ku, yaqulu, yana cewa, ila ibadillah, ilayya ibadillah, annabi yana kira yana cewa ku dawo zuwa gare ni ya ku bayan Allah. Fa asabakum, sai aka sakanka muku gamman, da bakin ciki, ay huzunan shadidan, damuwa mai tsanani, li hazimatin, na wannan kaskanci da kun ka samu, bi gammin, da wani kunci, ay gammukum, ay kunci lirrasuli, na da waton kuntatawa da kun kai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na barin shi ku gudu, ay bil mukhalafati, na saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kuka samu kunci daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wakila, waton bi ma'ana ai muda'afatun ala gammin fawqa ganimati, waton kun samu kunci akan wannan ganima da kuka tai kwasa. Allah ya yi haka ne da kaila ta hazanu, ai ana jingina shi zuwa ga wancan za'ida ɗin nan, ai ta hazanu alama fatakum, kada ku yi waton baƙin ciki da abin da ya same ku a wannan wuri, minal ganima, game da wannan ganima, wala ma asabakum, da kuma abin da ya same ku na kisa da aka kakkashe ku da wannan kaskanci. Wallahu khabirun bima ta'maluna, Allah yana ba ku labari ne na abin da ya faru da ku, na abin da ya same ku a wajen wannan yaƙi, na wannan kaskanci da kuka samu. Kuma Allah ya gaya muku kun same shi ne sanadiyyar saɓawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To bayan haka kuma sai Allah ta'ala ya ce
ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء قل إن الأمر كله لله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا. قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم إن الله عليم بذات الصدور.
طيب، بارك الله. Munafiki bai ba wallahi. Allah ta'ala ce summa anzala alaikum, sannan Allah ya saukar a gare ku min ba'dal gammi, bayan wannan kunci, amanatan, sai ya saukar muku aminci. Da an je yaƙi kuka kaskanta, aka saboda saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya sa waton aka sassare ku, aka kashe wasu daga cikin ku. To summa anzala alaikum min ba'dil gammi, ba wannan bakin ciki da wannan sare-sare da kashe ku da aka yi, sai Allah ya kawo muku aminci. Daga baya sai aka tarwatsa arna, bayan an dawo an bi kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kenan wannan yana nuna saba ma Allah da manzonsa shike kawo musiba, kuma shike kawo nasara ga arna bisa ga musulmi. Matukar musulmi sun riƙe Allah, sun bi karantarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to duk yaƙin da ya same su tsakanin su da wanda ba musulmi ba, su ne masu nasara. Saba ma annabi yana kawo rashin nasara, saba ma Allah yana kawo rashin nasara ga yaƙi. Duk lokacin ko ga musulmi kuna ana yaƙi, ana jihadi tsakanin ku da wanda ba musulmi suna nasara akan ku, to ku dibi kanku, akwai wani saban Allah da kuke yi. Shine na Allah ya sake kawo musu aminci, amanatan aminci, ay amnan nu'asan, wa'in su hadda an gaje ga takobi ga hannunka, haka yi an gaje takobin ya faɗi hannunka, saboda an samu aminci. Ya ga sha ta'ifatun minkum, waton an gaje yana lulluɓe wa'yansu mutane daga cikinku, wa humul mu'minuna, su ne mu'minai. Fakanu yumiduna tahtal hijab, sun kasance suna miƙawa su ɗan mimmiƙe suka kwanta a ƙarƙashin wannan inuwa ta hema. Wa tasqutu suyufu minhum, hatta kubban suna subucewa su hita hannunsu, kama a ce officer on duty yana bacci, kaga ana iya zamewa an sha bindiga a hannu ne, ko bindiga ta haɗe ga ƙasa can ya abun ga ya gano ta a bindiga har ta kucce mai ya an kai kwana ya hizgai. In babu aminci kaga ba magana kwana. Allah ya ce har ya kawo musu wannan aminci har da an gaje. Wa da'ifatun qad ahammatuhum anfusuhum, sai dai wani yanki daga cikin su sun yi kwaɗayi, ai munafukai kenan, ai hamalahum alal hammi fala ragabata lahum illa najaiha dunan nabi sallallahu alaihi wasallam. Wayansu daga cikin ku sun yi gurin ba za su je ba wajen wannan yaƙi, sai su saba banda annabi sallallahu alaihi wasallam wa sahabi da jama'a tai. Falam yanamu, suka musibacci ba. Kun gane ko? Wahum almunafiquna, suna akwai munafikai daga cikin ku, yazunnuna billahi, suna zato ga Allah zanna gaira zan yazunnuna billahi gaira alhaqi zanna aljahiliya, suna mummunan zato ga Allah subhanahu wata'ala irin zato na jahilai. Ay haisu itaqadu anna nabiyya qutila, sun kaje suna ta yada labari munafukai, ai an kashe annabi, an kashe annabi wajen wannan yaƙin lokacin da an kai wannan gumurzu. Aw la yansura, ko suna maganganun cewa ai annabi ba zai taba yin nasara ba. Yaquluna, suna cewa hallana min al'amri, kai yaushe ma za a yi mu samu nasara, allazi wa'adnahu, wanga da Allah ya muna alƙawli, ai Allah ya alƙawli na kawai ce zai ba musulmi nasara, ina nasarar take? Min shay'in, na wani abu. Qul, ka gaya musu ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, innal amra kullahu lillah, haƙiƙa al'amari gaba ɗaya na Allah ne. Ngane ko? Ai yaf'alu ma yasha, Allah yana aikata abin da ya ga dama, ai alqada'u na hukuncin sa gare su. Yukhufuna fi anfusihim, su munafukai suna ɓoye abin da a cikin zukatansu, ma la yubduna, abin da ba sa bayyana muku, ai ma la yubduna laka, abin da ba su bayyana maka ya kai annabi. Yaquluna, suna cewa law kana lana min al-amri shay'un, ai da muna da wani alƙawali ga Allah na cewa zai ba mu nasara, ma qutulna hahuna, ai da ba a kashe mu wurin gaba. Kaji maganar munafukai, Suna cewa da suna da alƙawali ga Allah, ma qutilna hahuna, ai law kana ikhtiyar ilaina lam nakhruj wa lam naqtul. Da Allah ya zaɓe mu mutanen ƙware muke, da mun zama cikakkin mutane, da ba ma hitowa yaƙi, da ba sai ma mun yaƙi ba, Allah ma sai ya kashe su can, ba sai mun tayi ba, sai ya halaka su. Kaji irin maganganu na munafukai. Sai Allah ta'ala ya ce, kul, ka gaya musu ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, law kuntum fi buyutikum, ku munafukan nan da ke magana cewa da Allah ya yi muku alƙawali na gaskiya da ba a kashe ku wajen wannan yaƙin ba, to ka gaya musu law kuntum fi buyutikum, ko da gidajen ku kuke zaune ba ku hito ba. Kun gane ko? Ai wa fikum man kutiba Allahu alaihi alqatl, in Allah ya rubuta ma ɗaya daga cikin ku za a kashe shi, ko da akan garin mata taina, labarazal ladzina kutiba alaihimul qital ila madajihim, da za a je ga waɗannan daga cikin ku da Allah ya sa a kashe su, la kharaja, sai sun hito zuwa wurin nan don a kashe su. Allazi kutiba alaihimul qital, wurin nan da an kai hukuncin za a kashe su, sai sun hito wannan wajen yaƙin, ko da kun kwanta gida, in Allah ya kaddara za a kashe ku wannan wurin, to sai kun hito an kashe ku. Sai sa mai wani littafi da ya rubuta na azabul qabri wa na'imi, ya ce ya kawo waƙan wani mawaƙi: idza arada Allah bi abdan an yamuta bi baldati ja'alathu hajatan fiha fayadiru. Idan Allah ya yi nufi ga bawa zai mutu wani gari ko wani wuri, sai a sa mai buƙata zuwa wannan garin, fayadiru, sai ya tahi can, sai Allah ya kashe shi mai kumus guda. To Allah yana zama ne ce yanzu bari ya tashi ya tayi magama, yanzu muke tare da shi, ashe tsotsayi na ka kira ne, yana zuwa can kumus sai a ɗibi rai ne. Gane ko? To shi na wannan aya ke karantarwa. Aw law kuntum fi buyutikum, da kun zamo a gidaddajin ku a zaune, Allah ya hukuncin za a kashe ku hogen daga, labarazal ladina kutiba alaihimul qital, da wa'annan da an ka rubuta za su mutu wannan bagiran, sai sun zaburo sun hito sun taho an kashe su, ko da ba da yaƙi ba. Gane ko? Ai minkum, daga cikin ku, ila madajin na wa'annan da suke akan gadaddajin su, gadon su na gida, da ko nan mutuwa sai ta je ta same su. Wala yabtali Allahu ma fi sudurikum, Allah ya yi haka ne don ya jarabci abin nan da a cikin zukatanku, min al-ikhlas, ya tsarkake, ya yi tankaɗe da rairaya, ya cire masu imani, wan nifaq, ya cire munafukai. Gashi kuma ta bayyana yanzu an gano munafukai daga cikin ku. Wala yumahhisa ma fi qulubikum, kuma Allah yana yin ƙyanƙyashewa ne don a rarrabe ku fitar da ama yadda abin da a cikin zukatanku, fatazidu imanan, Allah ya haka don wa'yansu su ƙara yin imani billahi da Allah, yansurukum, sai Allah ya ba ku nasara. Wallahu alimun bi zati sudur, Allah ya san abin da ke cikin zukata, ai bima fil qulubi, abin da a cikin zukatan mutane, la yakhfa alaihi shay'un, ba abin da ke boyuwa ga Allah. Wa inna ma yabtali, sai dai Allah yana kawo jarabawa ne, li yuzhira linnas, dan ya bayyana ma mutane, al-mukhlis, wa amma imani na gaskiya, fi imanihi, mai tsarkakewa, fi imani, a cikin imaninsa, wal munafiqu fihi, kuma aqatu munafiki. Sai Allah ta'ala ce innal ladzina tawallaw minkum.
إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعد ما كسبوا ولقد عفى الله عنهم والله ذو فضل على العالمين.
Na'am, wallahu zu fadl.
والله ذو فضل على العالمين.
Sake maimaita aya, innal ladzina tawallaw minkum.
إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعد ما كسبوا ولقد عفى الله عنهم والله ذو إن الله غفور حليم.
Inna Allaha ghafurun halim. Tayyib, Allah ta'ala ce innal ladina, haƙiƙa kaga wayannan, Tawallaw minkum, wa'annan da suka juya baya daga cikin ku, ay anil qitali, daga yaki, yawmal taqal jam'ani, ranar da jama'a biyu suka haɗu, jama'ar musulmi da jama'ar kahirai, bi Uhudin, ga yaƙin Uhudu, wa humul muslimuna, su ne musulmi da suka juya baya, illa sna ashara rajulan, face mutum 12 su ne ba su juya baya ba. Kun gane ko? Wayanda an ka ba da labarin su a wannan rana sun ka ƙi ya suka ƙi juya baya, da Abdullah bin Zaid da sauransu. Innama stazallahum ash-shaytan, haƙiƙa shaytan ne ya ruɗe su, ay azallahum, ya kaskantar da su, biwaswasihi biwaswasihi wa biwaswasuhu, da waswasinsa, bi ba'd ma kasabu, sanadiyya abin da sun ka aikata, mina zunubi, na zunubi. Me zunubin da suka aikata? Shine saba wa karantarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wa huwa mukhalifatu amrun nabi, shine saba wa umarnin Annabi da ya ce kada a sauko saman dutse. Wala qad afa Allahu anhum, amma hakika Allah ya yahe musu. Kaji sahabbai dai sun ka samu ga martaba, su yi laihi take kuma Allah ya faɗa musu ga laihin su, ya gaya musu ga sanadiyar da ya punishin nasu, sannan ko ya ce ya yahe musu. Wala qad afa Allahu anhu, Allah ya yahe musu. Inna la haqiqa Allah gafurun, mai yawan gafara ne, lil mu'minina, ga mu'minai, halimun, Allah mai tausayi ne, mai yafiya ne, la ya'jilu alal isat, baya waton gaugawa ga masu sabo, masu saba masa, Allah baya gaggautawa gare su. Na'am, lokaci ko? To nan ya kamata mu tsaya insha Allah ta'ala, duba da lokaci. Idan mun zo za mu tashi aya ta 156, ya ayyuhal ladina amanu la takunu kal ladina kafaru. Abinda mun ka faɗa daidai, muna roƙo Allah ta'ala ba mu ladan shi da mu da ku baki ɗaya, da muka kuskure muna roƙo Allah ta'ala ya yafe muna. Na'am, sai mu je zuwa ga fagen tambayoyi. Allah rahma, bismillah.
Tambaya ta farko take cewa, assalamu alaikum, Allah ya ƙara malam lafiya da shi da alaramman shi, amin. Malam, shin ko ya halatta mai azumi ya yi suraci kamar na sanga-sanga? Na gode, Allah ya ƙara malam lafiya.
Tayyib, mai tambaya yana tambaya cewa yana halatta mai azumi ya yi suraci, kuma suraci irin na sanga-sanga? Yana halatta mai azumi ya yi suraci, ba illa ba ne, ba hana yin suraci ba. Akwai malamai da suka je cewa hatta da injection, wannan allura, ba ana maganar suraci zai shiga ta kusuwa gashin jikinka ba, zai shiga ta gashin jikinka ya fa'idan tufatarka ko, cewa yana halatta ko bai halatta. Yana halatta mai azumi ya yi suraci na sanga-sanga ko suraci na wani abu daban, ko da allura ne. Abinda suka ce, allurar da ba ta halatta mai azumi ya yi ita ce allurar da za ta iya zama maimakon abinci, shi likita ya sani, wadda ya yi ta tana maimakon ta jini aibi, yanzu za ta sa mai kuzari kamar ya ci abinci, wadda aka yi ta jijiya. Ku gane ko? Eh, dokta ya kalle ni da ya san na shigo fagen su. To ni kuma ta ɓangaren ilimi na samu wannan cewa yana halatta wato a yi allura wannan ga marar lahiya, zai karɓar injection. Eh, yana iya karɓar allura, amma likitan shi zai bayani, ba ni ba. Likitan zai bayani, to wannan allura an kai maka ita tana matsayin abinci, za ta ƙara maka kuzari, za ta ƙara maka ƙarhi kamar ƙarhin doki, tana matsayin glucose ko wani abu dai wanda vitamin ne a ciki wanda zai baka wani strategies na wasu ƙarhi na kuzari da zaka samu ga jikinka. To bai halatta ya maka irin wannan allura sai an sha ruwa. An gane ko? Amma wasu malamai sun je ga maza ba ana yi maka allura wadda ba ta ɓangaren ƙarin abinci ko ƙarin ruwan jiki, wanda da yake nuna wani abu ga zai je ga jininka direct ya yi amfani. A'a, za a yi maka allura ne ta duwawu ko ta hannu ne, amma ba ta aibi ba, ba ta jijiya ba, wadda za ta dawo maka da kuzari take, babu illa. Ina fata an fahimta. To haka suraci ma yana halatta a yi suraci, matuƙar ba abin da ke karya azumi shine abin da zai bi ta makoshi ko ta ma'ana ta baki ko ta ido ko ta hanci. Kun gane ko? Amma ido ma malamai sun je cewa yana halatta a shafa har kwalli.
Tozali, ko da ko za ka yi kaki ka gane cikin majina, don ido hanya ne da ke zuwa ta ciki, kunne ma hanya ne da ke zuwa ta ciki, hanci ma hanya ce kamar yadda baki yake hanya, haka dubura da al'aura. Dama ɗan adam yana da hanyoyi guda bakwai a jikin shi. A karatun da mu muka yi, dokta yana kallon ya ce, "Malam, kana karambani wa." Ɗan adam yana da hanyoyi guda bakwai, su ne cewa ta ido, ko ta kunne, ko ta hanci, ko ta baki, ko ta dubura, ko ta abunan al'aura, ko ta kuso gashi. Da su hanya guda bakwai da ke sadar da wani abu ya shiga cikin jikin ɗan adam. Wannan su ne hanyoyi guda bakwai. Allahu ta'ala alam. Na'am.
Tambaya ta gaba take cewa, assalamu alaikum malam, idan mutum yana yawan tuna wani bawa da ya rasu, me ya kamata ya yi?
Allahu akbar. Idan mutum yana yawan tuna wani bawa da ya rasu, especially bawan nan ya zama musulmi na, idan kana yawan tuna shi, to ka rinka neman masa gafara, ka rinka roƙon Allah ya gafarta ma wani. Dukkan tuna ba kamar ma kila ka tuna wasu alkhairai nashi ko wasu ɗabi'u nashi masu kyau, ko ta kyautatawa da yake ma, ko zaman shi abokinka, to ka yawaita yi masa neman masa gafara da yi masa sadaka. Eh, ka yi wani sadaka zuwa gare shi. Insha Allah, Allah ne yake son bawan da jin kai wancan da ya rasu, yake sa ana tunato maka da shi don ka tausaya, kai mai wani abu wanda zai je gare sa. Da Allah ya ga dama sai ya mantar da kai, ba za a kawo maka tunaninsa ba, ba za a kawo maka shi ga rayuwarka ba. Wannan shine. Allah ka samu yawan tunanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da kuma sahabbansa da kuma mutane na gari don mu yi musu addu'a da neman musu gafara. Tayyib. Na'am.
Tambaya ta gaba take cewa, assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam imani da lafiya, amin. Malam, dan Allah ayi wa mutane nasiha game da extravagance, almubazzaranci da mutane ke yi, kuma bayan ga mabukata a ko'ina hagu da dama. Allah ya taimaka.
Almubazzaranci akan me? Eh, to wannan almubazzaranci yana da yawa. In abinci ne ake almubazzaranci ga mabukata, haramun ne. Wala tusrifu inna Allaha la yuhibbul musrifin. Allah ya ce kada ku yi almubazzaranci. Allah baya son almubazzaranci. Innal mubazzirina ko?
إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا.
Wa kana shaytan. Allah ta'ala ce innal mubazzirina, haƙiƙa masu yawa almubazzaranci, haƙiƙa masu almubazzaranci, kanu ikhwana shayatin, ɗan uwan shaytan ne. Hatta da liƙin gada aka yi na kuɗi almubazzaranci na. Ga mabukaci kaga ana liƙa kuɗi, ana taka su, ana rawa a kansu. To wannan baya halatta, a ma'ana haramun ne yin waton wannan wato almubazzaranci. Shi yasa musulunci bai da almubazzaranci ba. Musulunci ya zo da tsarin economic, musulunci ya zo da tsarin hatta arwalla an kai so kai da ruwa ‘yan kaɗan ‘yan kaɗan, ko kuma wankan jaraba ko wankan tsarki. Musulunci ya zo da tsari na komai, kada almubazzarancinsa, kada almubazzaranci na kuɗi, kada almubazzaranci na abinci, kada almubazzaranci na sutura. Hatta sutura gaba a yadda ka yi ta kana takawa ga ƙasa ba, tana ja ga ƙasa, saka ce ka yi ta daidai inda shari'a ta tsaida ma, ka kula da komai da tsantseni a kansa. Ba almubazzarancin ruwa, ruwa wai ga da muke amfani da su, ba a son zubar da su, ka rinka zuba su anyhow, ka rinka bungular da su, ka rinka ɓata su. Komai Allah baya son almubazzarancin sa a rayuwa ta musulmi. Na'am. Ya ka tambayoyin kenan. Allah ya sa mana albarka, Allah ya sa mun yi sawaba, mun yi daidai wajen amsa tambayoyi da sauran ayyuka gaba ɗaya. Allah ya sa mun yi gamdakatar, mu yi sawaba, sai mu yi salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babu tambaya a masallaci ko wanda ba ta aike ba? Tayyib. To mun salati ga Annabi Muhammad. Sallu ala nabiyil karim sallallahu alaihi wasallam. Malami muna addu'a. Gaba muna addu'a.
Masha Allah, malam, Allah ya saka ma da alheri, kai da Allah ka Allah baka lafiya, Allah ya gafarta ma kare ka. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum.
Allah Ubangiji ya gafarta mana, gafarta ma iyayenmu. Allah Ubangiji ya kai mana gafara cikin wanga wata ya Allah, ka ɗawaita mu ya Allah. Waɗanga ɗan midiya na masu watsa wa'azin malam, Allah Ubangiji ya gafarta ma iyayensu, shi musu buɗi. Shugabannin mu Allah shi yi musu buɗi, Allah Ubangiji shi yi musu jagora, Allah ya tsare muna wagga ƙasa ta mu, Allah kai muna jagora cikin ta. Allah Ubangiji ya gafarta ma iyayenmu da maƙwabtanmu da waɗanda ga saurare waje na ciki, Allah Ubangiji ya gafarta mana gaba ɗaya. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.
Masha Allah.